Ta mana.
وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون: من أهل بحج مفرد ثم بدا له أن يهل بعمرة فليس له ذلك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن لهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu na karatun Muwaɗɗa da muke gabatarwa kowace Juma'a daidai wannan lokaci tsakanin magariba da isha, yau 28 ga watan Shawwal a 1441 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 6, 2020. A nawa ta nuskar da ke gabana, za mu tashi babul kirani fil Hajj, ko kuma na ga kama wani abu daban malam ya karanta. Akwai me? Hadisi ɗaya a babin da ya gabata? Ya ce, na ɗauka domin karanta mun je ƙarshen na menene?
أنه سمع أهل العلم يقولون: من أهل بحج مفرد ثم بدا له أن يهل بعمرة فليس له ذلك.
Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ya ji ma'abauta ilimi suna faɗi, suna ba da fatawa, suna cewa man ahalla bi hajjin mufrad, duk mutumin da ya riga ya ɗauki harama da hajji ifradi, ya ifradin hajji, wanda akan alhajjul mufrad muka yi karatun satin da ya gabata. To duk wanda ya yi harama da hajji kaɗaicacce, an gane, wato ya niyaci ya yi ifradi, summa me?
ثم بدا له أن يهل بعمرة.
Summa badalahu an yuhilla bi umra, sannan sai ya canja ra'ayi, ya ga abin da ya kamata ya yi shine ya warware wannan hajjin nasa da umra, ya yi umara ya sauke, wato mai da shi kuma tamattu'i ke.
فليس له ذلك.
Falaisa lahu zalika, to ba shi da wato damar yin haka. Da ya riga ya ɗauki harama cewa ifradi zai yi, to ba shi kuma da damar ya canja ra'ayi, ya fasa wannan ifradin ya mai da shi tamattu. Ina jin kun gane. Shine abin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake faɗi. Wannan kuma shine abin da Malikiya suke a kai. Duk mutumin da ya riga ya ɗauki hajji, ya ɗauki harama da hajji ifrad, ya ce labbaik Allahumma hajja, yana mai niyyar yin ifrad, to daga baya sai ya ce zai canza ra'ayi daga ifrad ɗin nan ya mai da shi tamattu, ya umararsa ya sauke, ya cire ihrami, ya sa kayan gida, ya jira ranar 8 ga wata ya ɗauki harama da hajji ya fita Mina, ba shi da damar haka. To amma zuwa yaushe ba shi da damar haka? Ila mata? Kawai daga zarar yin talbiyan ne ba shi da damar ya canja, ko kuma sai in ya shiga? To a nan ne maganganun su malaman Malikiyar suka caccanza har suka yi maganganu uku. Wasu Suka ce da zarar ya shiga ɗawaful qudum, wato ya ɗauki harama da hajji kaɗai, ifrad, ya ce labbaik Allahumma hajja, ya zo ya fara ɗawaful qudum, fara ɗawafin nan nasa to ya rufe mai ƙofa ta canja ra'ayi. Ba shi da daman matuƙar ya fara ɗawafi ya canja, ya ce a shi yanzu kawai umara zai iya sauke, ya cire ihrami ya sa kayan gida. Ba shi da wannan damar. Shine kauli na farko. Kauli na biyu suka ce yana da dama matuƙar bai kammala ɗawafin ba, amma in ya riga ya kammala ɗawafin ƙudum, ya nuna tafiya ta fara tafiya, to ba zai iya canja ra'ayi ba. Sai kauli na uku wanda suka ce yana da dama matuƙa bai yi sa'ayi ba, wato ko da ya yi raka'atar ɗawaf, raka'o'i guda biyu na ɗawafi, ko da ya yi su zai iya canja ra'ayi. An gane wannan da kyau? Wato zai iya canja ya abin nan ɗinsa, amma in ya riga ya yi sa'ayi to tafiya ta yi tafiya, saboda haka ba zai iya canja ra'ayinsa ba. Ashe kaga kenan zancen ba ala itlaqihi ba ne, ba wai daga zarar yin harama kawai ya ce labbaik Allahumma hajja shikenan an rufe mai ƙofa ba. A in wannan ne yana iya juya wannan niyyar tasa ta koma ta umara. Amma idan ya riga ya yi nisa cikin aikin hajji, har ya zama ya yi ɗawaful qudum, har ya yi rakata raka'o'i guda biyu na kammala ɗawafi, har ya zo misali ya yi sa'ayi, to kuma ai maganar canzawa suka ce bai taso ba, sai dai ya haƙura ya kammala a ifradinsa. Amma in bai yi nisa ba, ya shiga ɗawafi, kafin ya gama ɗawafin ya yanke hukuncin kawai shi yanzu ya canja zai yi tamattu'i, ya umararsa kawai zai iya kammala ya cire a ihrami ya sa kayan gida, yana da wannan damar. Wallahu a'lam. Na.
قال مالك: وذلك الذي أدركت عليه أهل العلم ببلدنا.
Qala Malik, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce wa zalika allazi adraktu alaihi ahlal ilmi bi baladina. Wannan shine abin da na riski abauta ilimi a kansa bi baladina, a garinmu, wato a Madina kenan. Shine abin da ya samu malaman Madina a kai. Kamar da yadda aka sani, yana cikin usul na mazhabar Imamu Malik shine amalu ahlil Madina, wanda mun yi tafsil na rabe-raben ayyukan mutanen Madina guda uku wanda muhaqqiqun suka yi. Na.
باب القران في الحج. حدثني يحيى عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن المقداد بن الأسود دخل على علي بن أبي طالب بسوريا وهو ينجأ بكرات له دقيقا وخبطا، فقال: هذا عثمان بن عفان ينهى أن يقرن بين الحج والعمرة.
An yuqran.
ينهى عن أن يقرن بين الحج والعمرة. فخرج علي بن أبي طالب وعلى يديه أثر الدقيق والخبط، فما أنسى أثر الدقيق والخبط على ذراعيه حتى دخل على عثمان بن عفان فقال: أنت تنهى عن أن يقرن بين الحج والعمرة؟ فقال عثمان: ذلك رأي. فخرج علي مغضبا وهو يقول: لبيك اللهم لبيك بحج وعمرة معا.
Wani bil hajj. Ya satin da ya gabata ko babin da ya gabata na ifradul hajj, shi kuma wannan qiran fil hajj. A nuna maka da ifradi da qirani. Amma kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, da Malikiya da Shafi'iyya sun ce ifradi shi duk a anwa'ul hajj ifrad ya fi kowanne. Su kuma Hambaliya suka ce tamattu ya fi kowanne. Su Hanafiya suka ce kiran ya fi kowanne. To kuma kowanne ya biyinta. Su Malikiya a wajensu daga ifradi sai kiran. Shi yasa ma da ya gama da maganar ifradi ya kawo kiran. An gane, wato babul kiran fil hajj.
Su ma Hanbaliya da suka ce tamattu'i, to daga tamattu'i sai me? Sai suka ce daga tamattu'i a wajensu sai ifrad. Sannan shi kiran yana zuwa a mataki na uku. Su kuma Hanafiya a wajensu kiran shi ya fi, daga shi sai ifrad, daga shi sai kiran. A abin nan kai, a kiran shi ya fi, daga shi sai tamattu. Wato shi tamattu'in a matakin ƙarshe ma suka kai shi su Hanafiya. To shine ya ce babul kirani bil Hajj, wanda mun ce ma hajji da umra, ɗauko umra a cikin kwanakin hajji ko gwama wato hajji da umra, mutum ya ɗauki umra tare. Shi yasa wajen wannan ɗin mutum zai ce labbaik Allahumma umratan muqtarinan biha ila alhajj. Ka ɗauki harama da umara da ake gwami, zaka gwama ta da hajji. Idan mutum ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to ba zai cire kayansa ba na ihrami, zai ci gaba da zama cikin ihraminsa yana talbiya har zuwa ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhajj. To wannan shine alqiranu fil Hajj. Imam Malik a wannan babi ya kawo hadisin, ya karɓo hadisi daga Ja'far Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali as-Sajjad bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib ibn Hashim. Kenan Ja'far Sadiq yana cikin malaman Imam Malik ibn Anas. Ja'far Sadiq Abu Abdullah Al-Madani Hashimi Al-Qurashi Al-Alawi An-Nabawi, wanda shine limami na shida a wajen 'yan Shi'a da ake ce musu Imamiyya ko Isnai Ashariya. Akan ma jingina mazhabar Shi'a ɗungurungum zuwa gare shi a ce musu Ja'fariya. To Ja'faru Sadiq an masa laƙabi da As-Sadiq li'annahu lam yu'had alaihi kaziba, saboda ba a taɓa cin karo da ƙarya a maganganunsa ba. Shi yasa ake mai laƙabi da As-Sadiq, wanda As-Sadiq yana nufin mai gaskiya, shine laƙabinsa. Aka ce As-Sadiq kawai kowa ya fahimci shi ake nufi. Haka kuma akan masa alkunya da Abu Abdullah, wanda yana cikin manya-manyan malaman zamaninsa. Kuma kamar yadda aka rawaito daga waɗanda suka san shi, irin su al'imamu Abu Hanifa wanda suka zamanance shi, irin su al'imamu Malik, suka ce da zarar ka gan shi za ka iya fahimtar cewa tsatso ne na annabta, saboda natsuwar da take tattare da shi da kwarjinin da yake lulluɓe da shi. Al-Mansur ya sa a gayyato shi saboda yadda sunansa ya cika ko'ina, ake yabansa, ake ambata, ake labarin iliminsa. Yana cikin manya-manyan malaman da zamaninsa bai ga irinsu ba a kowane fanni na ilimi. Kuma akwai ilmummukan da suka bayyana a wajensa, domin a Abul Kimiyya, wanda ake mai lakabi da uban yan boko, Jabir bin Hayyan, almajirinsa, wanda shi kuma ilimin kimiyya wato a hannunsa ya bayyana. To malami ne a kowane fanni, wanda in ka kwankwasa shi a kowane fanni sai ka ga cewa bai da tamka. To Almansur ya sa aka gayyato shi zuwa Iraq, abin nan zuwa abin nan Dimashq, don ya masa tambayoyi. Sai.
ya ce wa Abu, ya ce dan a gwada shi kai, sai ya ce wa Abu Hanifa, na sa Ja'faru Sadiq ya zo domin mu masa tambayoyi, mu gwada shi, mu ga abubuwan da awam suke faɗi game da shi haka ne. Saboda haka ka tanada mai tsauraran matsaloli. To kuma kagan aka ce fikihu, aka ce Abu Hanifa, magana ta ƙare. Saboda haka Abu Hanifa sai ya tanadi matsaloli masu rikitarwa, manya-manyan matsaloli wanda ba mai iya kutsawa cikinsu sai malamin da ya amsa sunan malami. Sai ya tanadi matsaloli zafafa. To lokacin da Ja'faru Sadiq ya zo, Al-Mansur ya sauke shi, saka aikawa Abu Hanifa ya zo. Abu Hanifa da ya zo, yana shigowa ya ce sai ya ga Al-Mansur a zaune, sannan ga Ja'faru Sadiq Abu Abdullah a zaune. Ya ce sai kwarjinin Ja'faru Sadiq ya fi kama shi sama da kwarjinin shi khalifa. Sai Mansur ya tambaye shi, ya ce masa, ya Aba Hanifa, a ta'arifu haza? Ka san wannan? Sai ce na san shi. Sai ya tambayi shi Ja'faru Sadiq, ya ce wa anta a ta'arifu haza? Ya ce kai kuma, kai ma ka san wannan? Sai Ja'faru Sadiq ya ce na san shi. Waye? Ce shine Abu Hanifa. To sai ya ce da shi, to Abu Hanifa, in akwai wani abu da kuka zo da shi ku gabatar. Sai Abu Hanifa ya fara bujuro mai da waɗannan matsaloli. Duk matsalar da ya bujuro masa da ita, wanda a musamman a wancan lokacin idan aka ce fiqihu, malamin da ya amsa sunan malami zai magana a fiqihu shine ya jingina kowane ƙauli zuwa ga ma'abautansa. Wani akan wannan ya ce kaza, dalilinsa shine kaza. Wani kuma ya ce kaza, dalilinsa shine kaza. Sannan ya yi tarjihi a ƙarshe ce shi abin da ya fi gani shine kaza. Ya ce to duk matsalar da ya bujuro mar da ita, sai ya ce kuntum taquluna fiha kaza, ku a nan, ku 'yan Iraki, ga abin da kuke cewa game da wannan matsalar saboda dalilin ku kaza. Malaman Madina kuma, Hijaz kenan, su kuma ga abin da suke cewa. Mu kuma ɓangaren mu Alul Baiti, abin da muke cewa kaza. Saboda haka sai ya rinjayar da abin da zai rinjayar tsakanin abin da mutanen Iraƙin nan suka ce ko abin da mutanen Madina suka ce. Ya ce duka waɗannan matsalolin guda 40 sai da ya yi filla-filla da su, ma'ana kowace matsala sai da ya warware ta. Shi yasa aka tambayi Abu Hanifa, aka ce masa, wane ne afqahu man ra'ait, wane ne mafi ilimin fiqhu da idan ka ya taba gani? Ne ya ce Ja'far Sadiq, shine Ja'far. Saboda Abu Hanifa ya ziyarce shi a lokuta daban-daban, ya yi munazara da shi kamar yadda aka san Abu Hanifa ya yi munazara da shi, wato sun yi jayayya ta ilimi a matsaloli da dama. Saboda haka wato Jafaru Sadiq malami ne da ya amsa sunan malami, kuma jika ne na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, domin mahaifiyarsa Ummu Farwa bintul Qasim bin Muhammad bin Abubakar, mahaifiyarsa jika ce ga Sayyidina Abubakar. Sannan haka mahaifiyar mahaifiyarsa kuma ita ma jika Sayyidina Abubakar ne, wato kakarsa kenan, ita ce Asma'u bintu Abdurrahman bin Abubakar. Shi yasa yake cewa waladani Abubakar marratan, ya ce Abubakar ya haife ni har sau biyu, domin Abubakar kaka ne ga kakarsa uwar uwarsa, sannan kaka ne ga uwarsa da ta haife shi. Kaga kenan da zuriyar gidan Sayyidina Abubakar da zuriyar gidan Ali ibn Abi Talib abu ɗaya ne, sun haɗa auratayya. Domin baban Ja'faru Sadiq shine wa? Shine Muhammadul Bakir, wanda kuma shine limami na biyar a jerin limaman Shi'a guda 12.
Muhammadul Bakir shine limamin su na biyar. To Muhammadul Bakir shi da ya isa aure, mahaifinsa sai ya haɗa shi aure da wa? Da Ummu Farwa. Ita kuma Ummu Farwa 'yar gidan Alƙasim ce. Alƙasim ɗin nan ɗan gidan Muhammadu ne, Muhammadu ɗin nan ɗan gidan Abubakar ne, Abubakar khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Muhammadu ɗin nan da ake ce mai Muhammadul Bakir, luqiba bil Bakir li'annahu yabquru al-ilma bakran. Ana ce mai al-Baqir. Al-Baqir shine mai fiɗa, saboda yadda yake feɗa ilimi, so da yadda yake tsaga ilimi, yake keta shi yadda ya ga dama, shi yasa ake ce masa Al-Baqir. To shi kuma Muhammadul Baqiru, uban Ja'faru Sadiq, ɗa ne na Aliyu, Aliyu Sajjadu Shahid, Aliyu Zainul Abidina. Ina ji an fahimta. Shi kuma Aliyu Zainul Abidina ɗa ne na Al-Husain. Shi kuma Husaini Ash-Shahid ɗa ne na Ali ibn Abi Talib. Kenan kaga zuriya ce guda ɗaya. Muhammadul Bakir ya auri Ummu Farwa, sai suka haifi Ja'far Sadiq. Kenan kaga inda a ce yadda ake Shi'a suke da awani, ai ba inda za a yi a samu me, a samu auratayya tsakanin wato a ɗan gidan Aliyu Zainul Abidin Sajjad ya zo ya haɗa ɗansa aure Muhammadul Bakir da 'yar gidan Alkasim bin Muhammad bin Abubakar. Wato jikan Abubakar ne da jikan Aliyu. Kuna fahimtar zancen? Suka haɗu suka haɗa 'ya'yansu aure. Aliyu Zainul Abidina As-Sajjad jikan wa? Aliyu bin Abi Talib, takwaran kakansa. Shi kuma Alkasim bin Muhammad bin Abubakar jikan wa? Jikan Abubakar Siddiq. Su ne suka haɗu sai suka haɗa 'ya'yansu aure. Shi jikan Abubakar ya zo da 'ya, shi Alkasim kenan, ita cewa Ummu Farwa. Shi kuma jikan Aliyu ya zo da ɗa, shi ne wa? Shi ne wa? Shi ne Muhammadul Bakir. Sai aka haɗa Ummu Farwa da Muhammadul Bakir aure, sai suka haihuwa Ja'faru Sadiq. Ja'far ɗin nan an mai takwara ne, wato shi cibina ne, takwara ce, shi takwara ne na wan kakansa Ja'faru Ɗayyar, wanda Annabi ya ce yana furewa tare da mala'iku a aljanna. To shi takwara ne na Ja'faru Ɗayyar wanda aka kashe shi a gazwatu Mu'ta da aka yi a shekara ta 7 bayan hijira. Wannan yaƙin da aka naɗa kwamandodi uku, Annabi ya ce Zaidu bin Harisa ne kwamandan farko, idan an kashe shi fa Ja'far, idan an kashe Ja'far ga Abdullahi ibn Rawaha, kuma duk aka kashe su. To saboda haka kun ga ashe zurriyatun ba'dhuha min ba'd, zurriya ce wanda sashen ta ɗaya yake daga sashi. Inda gaba ake tsakanin wannan familin da wannan, kamar yadda Shi'a suke faɗi, gabar da aka gaje ta daga iyaye da kakanni, kaga ai ba zai yi auratayyar nan ta haɗu ba. Kuma yanzu shi kaga Ja'faru Sadiq jikan Abubakar ne ta fuska biyu. Mahaifiyarsa jikar Abubakar ce, mahaifiyar mahaifiyarsa ita ma mece ce? Jika ce ta Sayyidina Abubakar. Mahaifiyarsa Ummu Farwa jikar Abubakar, mahaifiyar mahaifiyarsa kuma ita ce Asma bintu Abdurrahman bin Abubakar, ita ma jika ce ga Sayyidina Abubakar. Sannan kuma da aka haɗa aure tsakanin wato ita wannan Ummu Farwa ɗin, wanda ita ce mahaifiyar Ja'far, ita a gidansu akwai 'yan uwanta, akwai Abdurrahman bin Qasim bin Abubakar, ɗan uwa ne na Ummu Farwa bintul Qasim bin Abubakar. Abinda nake so ka fahimta, wa'annan manya-manyan malamai ne na Madina a zamaninsu, kuma suna cikin mutanen da masu bin mazhabar Shi'a suke aibata su.
To su a matsayin me suke ga shi Ja'faru Sadiq? A matsayin kawunansa, ɗan uwan mahaifiyarsa shaƙiƙanta. Kaga kenan wannan zai nuna maka su abu ɗaya ne, zuriyatun ba'dhuha min ba'd. Ko abin da zai kayatar da kai, yayi karatu a wajensu, domin zuriya ce gaba ɗaya ta ilimi. Ina jin kun bayyanta, zuriya ce ta ilimi gaba ɗaya. Kuma yanzu a tsammaninka shi da ya fito daga wannan sulala, daga wannan zuriyar, kana tsammanin zai aibata Aisha? Mecece ɗinsa? Kakarsa ce. Zai aibata Asma bintu Abubakar? Mecece ɗinsa? Kakarsa ce. Ina jin kun bayyanta. Ma'ana wannan duk zai nuna maka mai zuriyatun ba'dhuha min ba. Shi yasa wani mutum ya zo tambaye shi ya ce an ce kana barrantuwa daga wani makoci na wani mutum ne ya zo yake tambaye sai ya ce wani makoci na ya ce kana barrantuwa daga Abubakar. Sai ya ce bari Allahu min jarik. Ya ce to saƙona zuwa ga makwabcinka ka ce na ce ina addu'ar Allah ya barranta daga gare shi. Sannan yana cewa ma kuntu arju min shafa'ati aliyin shay'an illa wa ana arju min shafa'ati Abi Bakrin misla. Yace ban taɓa sa rai game da in samu ceto na Aliyu ba face sai na sa ran kwatankwacin wannan daga Abubakar. A wata ruwa ya ce inni la arju an yanfa'ani Allahu bi qarabati li Abi Bakar. Yace ina fata, ina sa ran Allah ya amfanar da ni da kusanci na da Abubakar. Kaga wannan duk me zai nuna maka? Akwai ma littafi guda da aka rubuta mana wanda a lokacin da muka yi tafsirin wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan shekaru da dama mun ɗauko asir wal musahara bainal ali was sahaba, surkuntaka da kusanci da ke tsakanin alul baiti, iyalan gidan annabta, was sahaba da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa daga cikin 'ya'yan Ja'faru Sadiq aka samu Aisha, yayi takwara a kakasa. To kaga duk inda rigima kamar yadda ake faɗa, kaga ba za a samu wannan ba. To saboda haka wannan zurriya ce guda ɗaya, mutum ya kiyaye kansa, ya yi wa kansa, ya yi wa bakinsa linzami daga kutse cikin mutuncinta, ya ce zai ware wannan, ya ware wannan. Wannan duk wasu abubuwa ne wanda daga baya ne aka bubbullo da su saboda a nesanta musulmi daga hakikanin addininsu, a nuna waɗannan al'ummomin wasu al'ummomi ne masu rigima, masu katilan makatulan, masu gani-gani a juna. Su sahabbai mutane ne kamar mu, magabata al'ummomi ne kamar mu. Saboda haka irin abubuwan da akan iya samun sa a yau a tsakankaninmu na rigima ko kallon kallo ko su abubuwa su taso can da can, su ma duk an sami irin wannan a tsakaninsu. To mu ma a yau wanda galibi akan samun cene na ce can da can ko a kowace tafiya, amma ai wannan daban, gaba da rigima kuma daban. To haka su ma an sami ire-iren wannan a tsakaninsu, amma bai kai su kamar da ake surantawa a ɗauka wasu mutane ne wanda suka yi ta rigima da juna ko ba sa ga maciji da juna ko sun kafirta juna ko ba sa mu'amala da juna. Ba haka lamarin yake ba. Shi yasa aka samu auratayya da yawa birjik a tsakankaninsu da kuma takwara da yawa a tsakaninsu. Wannan yayi ma wannan takwara, wannan yayi ma wannan takwara. Duk wannan yana nuna cewa al'umma ce wanda take ƙaunar junanta kuma take kyautatawa junanta zato kuma take fahimtar junanta. Saboda haka Imam Malik ya karatu a wajen Ja'faru Sadiq. Ja'faru Sadiq ya rasu hijira tana da shekara 148, kuma ya rasu a Madina. Kuma abin da su Rafilawa suke cewa, suke da'awa cewa shi masumi ne, a mazhaba ta Ahlus Sunna babu wani masumi Cikin wannan al'ummar sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani wanda ba annabi ba, iyalin gidan annabin ne shi, alul baiti kenan, ko sahabi ne na annabi shi, yu'khazu min qawlihi wa yutrak. Ana iya ɗaukan maganar sa inda ya dace da daidai, ana iya bari inda kuma ya kuskure, saboda a mazhaba ta Ahlus sunna babu wani da aka tsarkake shi aka kare shi daga kuskure sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hakan kuma baya nufin wato sauke ajin masu aji ko sauke darajar masu daraja. Ahlus sunna suna girmama su, yatarahamuna alaihim, suna roƙa musu rahamar Allah, suna roƙa musu gafarar Allah, suna kyautata musu zato, suna kaddara su, suna girmama su, suna ɗaukaka su. Wannan shine abin da mazhabar Ahlus sunna ta tabbatar. Saboda haka shi yasa zaka ga gashi da yanzu ga ruwayar Ja'far Sadiq a cikin littafi na Muwatta, wanda yana daga cikin ummahat, wato uwayen littattafa, tushe na Ahlus sunna. To an Ja'far bin Muhammad ya karbo daga babansa Muhammadul Baqir, babansa Muhammadul Baqir wanda kamar yadda muka ce yana cikin shi ma manya-manyan malaman zamaninsa. Muhammadul Baqir ya rasu hijira tana da shekara 114. Shi Muhammadul Baqir wanda guba ce aka mai da sisa aka bashi aka wato ita zama ita ce ajalinsa. To an Ja'far bin Muhammad an abi, shi Ja'far ya karbo daga babansa Muhammadul Baqir, ɗan gidan Aliyu bin Hussein wanda aka fi saninsa da Zainul Abidina. Annal Miqdad ibn al-Aswad, yace Miqdad ibn al-Aswad. To yanzu wannan hadisin yaya kenan? Domin gashi Muhammadul Baqir yana ba mu labari cewa al-Miqdad zai ba mu labari game da wa Miqdad ibn al-Aswad. Annal Miqdad ibn al-Aswad dakhala ala Ali, cewa Miqdad ibn al-Aswad ya shiga wajen Ali ibn Abi Talib. To shi ya haɗu da Miqdad ne? Na'am, ba za mu gane haka ba sai mun koma ga abu biyu. Abu na farko, mu san shi tukunna Muhammadul Baqir ɗin nan yaushe aka haife shi. Mun dai ji ya rasu hijira tana da shekara nawa? 114. To sai mu ji kuma to yaushe aka haife shi. Idan muka ji shekarar da aka haife shi, sai mu koma ga Miqdad ibn al-Aswad, shi kuma mu ga yaushe ya rasu. Me ya tazarar da take tsakanin rasuwar Miqdad ibn al-Aswad da haihuwar Muhammadul Baqir? Ina jin kun fahimta. Zai yiwu a ce sun haɗu ko ba zai yiwu a ce sun haɗu ba? Lokacin da Miqdad ya rasu, shi yana duniya ma tukunna ko baya duniya? Idan yana duniya, ya kai ya yi riwaya daga wajensa ko bai kai ba? Shine abin da Suyudi yake cewa ma'rifatul maulidi lirruwati min al-muhimmati ma al-wafati bihi yabinu kadhibul ladzi da'a bi annahu min sabiqin qad sami'a. Ka san yaushe aka haifi wannan, yaushe wannan ya mutu, shine zai sa ka gano shi wanan sun haɗu da wani ko su haɗu ba. Ina jin kun gane. An zo in ce in zauna in ce ai Sardauna yana ba mu labari, to sai a je a duba a ga to yaushe Sardauna ya mutu, ni kuma yaushe aka haife ni. Wannan zancen kanzan kurege ne ko gaske? Kun gane? To al-Miqdad ibn al-Aswad, bittifaqil mu'arrikin, da ittifaqin duk malaman tarihi, ya rasu hijira tana da shekara 33, bayan Abdullahi dan Mas'ud da shekara ɗaya. Hijira tana da shekara 33 lokacin kalifancin Usman, Miqdad ibn al-Aswad ya rasu. Shi kuma Muhammadul Baqir an haife shi hijira tana da shekara 57. Kun gane? Tsakaninsu shekara nawa kenan? Na'am, 24. Kun ga ai da yawa. Wannan 33, wannan 57. Kaga ai tsakanin akwai ma balaga guda kenan, ko ba haka ba? Har fiye da balaga. Kaga shattana ma bai da ba yadda za a yi kenan ya yi riwaya daga wa? Daga abin nan. Kaga ko a shekara ta 50 aka haife shi, inna, ko a shekara ta 60 aka abin nan, ko a shekara ta 40 aka haife, ba su haɗu ba. Ko a shekara ta 30 aka haife shi, inna. Ina ji Ba yanda za a iya ruwaya daga gare shi, domin ko a shekara ta 30 aka haife shi, lokacin kaga shekarunsa 3 ne. Saboda haka ba su haɗu ba. Kenan wannan isnadi ne munqati. An gane? Inda a ce wannan isnadin bai da ba wata hanyar sai wannan, wannan hadisin bai da wata hanya sai wannan, to wurgar da shi za ba za a karɓe shi ba, li'annahu munqati. Dole sai mun san waye tsakanin Miqdad da Muhammadul Baqir. Abin da yasa dole za mu sani, ta yi zama mutum ɗaya ne, ta yi ma su zama biyu. To dole muna buƙatar mu san su waye su, su suna cikin waɗanda ake karɓar riwayarsu ko ba sa ciki. Ina jin kun fahimta. To amma an rawaice shi ta wasu hanyoyi daban-daban, shi yasa wato hadisi ne tabbatacce. Imamul Bukhari ya rawaice shi, Imamu Muslim ya rawaice shi. Ina ji an fahimta. Amma ta wasu hanyoyin daban, ba ta hanyar shi a Ja'faru Sadiq ba. Sun rawaice shi daga Imam Malik ta wasu hanyoyin, ba ta hanyar, wato ba ta hanyar Ja'far ba. Kun gane? Ma'ana rawaice hadisin ta wasu hanyoyi daban-daban daga shi al-Miqdad ɗin, amma dai ba ta hanyar wannan hanyar ba. To annal Miqdad ibn al-Aswad dakhala ala Ali. Miqdad ibn al-Aswad ya shiga wajen Ali ibn Abi Talib bis Suqya, a wani waje da ake ce mai Suqya. Wa huwa yanja'u bakaratin lahu daqiqan wa khabaqa. A lokacin shi Ali ibn Abi Talib yana hada abincin dabbobi, abincin raƙuma, yana hada gari da kuma ganye, ganyen bishiya, kamar da yadda ake a garwaye dusa da ganyen bishiya ko gari da ganye a cakuɗa a bawa dabba. To yana wannan aikin haɗa abincin abin nan dabba, daƙiq wa khabaqa, wato yana garwaya gari shine daqiq, wa khabaqan, khabat kuma shine abin da aka jefi bishiya aka kaɗo ganyayyakin nan nata, to wannan shi ake cewa khabat. To yana garwayawa. Faqala hadha Usman ibn Affan, yana ba wa Aliyu labari, ya ce to ga can Usman ibn Affan yanha an yuqrana bainal hajji wal umra, ya kafe cewa lalle bai yadda a haɗa hajji da umara ba, sai dai mutum ya yi hajji kawai, ya yi ifrad, kamar da yadda Sayyidina Umar ya yi. Wato ya bi sunnar Sayyidina Umar. Muna gaya muku kuma dalilin da yasa Sayyidina Umar ya haka, kamar yadda Tahawi ya tsawaita magana wajen kare ra'ayin Sayyidina Umar cewa ba wai ra'ayi ne kawai na kafewa akan ra'ayin molanka ba. Shi abin da Sayyidina Umar yake tsoro, kar ɗakin Allah ya dinga yankewa daga masu ziyara. Don mutane suka gano cewa za su yi hajjinsu da umara lokaci guda, kaga mutum sai ya zo ya hajjinsa da umara lokaci guda, in ya koma ya kuma baɗi, tunda ya yi umararsa, balle umara ta dawo da shi. To amma in ya zama da ya zo hajji kawai ya yi, to dole kuma ya dawo daga baya saboda me? Umara. To zai zama ana raya ɗakin Allah sosai. Shi ita ce hikimar Sayyidina Umar. Amma mutum in ya san ya zo ya yi umara ya yi hajji, oh, ya ce alhamdulillah, shi kenan, shi yanzu shi da komawa ɗakin Allah sai kuma baɗi. To shi wannan abin da baya so kenan. To kuma wannan zancen na Imamu Tahawi shine malamai suka rinjaye. To shine aka kawo wa Aliyu labari cewa to ga can fa abin da Sayyidina Usman ya kudura aniyarsa. Fakaraja Aliyu ibn Abi Talib, sai Aliyu ya fita a fusace, wa ala yadayhi asaru daqiqi wal khabar, ko wanke hannunsa ma bai yi ba, wato yana aikin garwaye wannan gari da gai kawai ya cire hannunsa ya fita saboda ya fusata da jin wannan magana. Fama ansa, shi al-Miqdad ya ce ban manta ba, fama ansa asarar daqiqi wal khabati ala zira'i, ban manta wato gurbin wannan a garin a hannunsa ba, kamar gashi can ina kallon hannuwansa, zira'insa guda biyu da wato wannan garin inda ya tattaba hannunsa bai wanke ba. Bai tsaya ko ina ba hatta da kala ala Usman ibn Affan. Daga nan sukuya sai ya tafi, dama kusa take da Usman, ya tafi ya je sami Usman ibn Affan a Usman, sai je ya same shi, ya shiga wajensa. Faqal, sai shi Aliyu ya ce da Usman ibn Affan, anta tanha an yuqrana bainal hajji wal umra, kai ne kake hana a haɗa hajji da umara? Tambayar da ya mai ke. Faqala Usman, sai Sayyidina Usman ya ce da Sayyidina Ali, zalika ra'ayi, wannan ra'ayi na ne, wannan ni ra'ayi ni a ra'ayi na abin da nake gani ke, amma ban ce dole kuma Kar wani ya yi ba, amma ni dai a ra'ayina abin da ya kamata ke. Fakaraja Aliyu mughdaba, ka ji maganar fushin ta fito. Sai Aliyu ya fito daga wajen Usman bin Affan, wato yana mai fushi, wa huwa yaqul, yana cewa labbaik Allahumma labbaik bi hajjatin wa umratin ma'a. Labbaik Allahumma labbaik bi hajjatin wa umratin ma'a. Abin da ya to saboda haka abu ne da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ra'ayin da yake kai shi fi inganci. Amma shi Sayyidina Usman, kaji abin da ya ce da Sayyidina Aliyu ya ritsa shi, ya ce zalika ra'ayi, wani wannan ra'ayi na ne fa, ni abin da nake gani kara hada hajji da umara, mutum ya zo ya hajjin sai ya koma daga baya ya dawo ya zo ya umara, a ci gaba da raya ɗakin Allah koyaushe. Amma a hada hajji da umara ni bana ganin wannan ya kamata, saboda mutane za su laɓe da wannan, in suka zo su yi hajjinsu da umara tare, in suka to ba za su ƙara dawowa ba. To wannan shi abin da ya abin nan ke. To munazarar kamar da a Imam Muslim ya rawaice ta, ta ba haka tsawo. Sai na Ali ya shiga wajensa ya ce masa, me ra'ayinka game da hajji da umara? Ya ce a shi ra'ayinsa shine kar a haɗa su. Amma ka manta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya an haɗa su yana nan bai hana ba, ya kuma sa an haɗa. Ya ce to shi wannan ra'ayinsa ne, zalika ra'ayi ne, da ra'ayina ne. To ra'ayinka za mu bi ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta? Sai ya shiru, sai Aliyu ya fito yana cewa labbaik Allahumma labbaik bi hajjatin wa umratin ma'a. An gane wannan da kyau? A taƙaice dai wannan abin da ake tsoro yanzu kama ya gushe. Da yake da kaga tafiyar ta sawuce ko kuma tafiya ce akan dawakai da raƙuma, saboda haka zuwan he wanda ya daure. Amma yanzu da yake duniyar ta yawaita kuma zuwan ba shi da wahala, kaga ɗakin Allah koyaushe ai a cike yake ana raya shi. To saboda haka wannan tsoron ya gushe. Yanzu kan kusan duk wanda ya je ma ai abin da yake kenan. Kusan zaka ga galibin hujjaj mahajjata zaka ga tamattu'i ma suke. Na.
قال مالك: الأمر عندنا أن من قرن الحج والعمرة لم يأخذ من شعره شيئا ولم يحلل من شيء حتى ينحر هديا إن كان معه، ويحل بمنى يوم النحر.
Qala Malik, Imamu Malik rahimahullah ya ba da fatawa ce al'amru indana, yadda lamari yake a wajen Madina, anna man karana al-hajj wal umra, duk wanda ya hada hajji da umra, lam ya'khuz min sha'rihi shay'an, baya halatta ya ce zai taba wani abu na gashinsa, walam yahlil min shay, haka baya halatta ya ce zai cire wani abu na ihraminsa hatta yanhara hadiyan, har sai ya yanka hadiyarsa, in kana ma'a, in yana tare da ita, in yana da halin hadayar. Wa yahillu bi Minan yawman nahar, sannan ba zai warware ihraminsa ba sai ranar yanka a Mina. An gane? Ma'ana dai mutumin da ya yi kirani idan ya zo ya yi sa'ayi a Malikiya ba zai taɓa komai na gashinsa ba. Kun fahimta? Ba abin da zai taɓa na gashinsa ba, wato ba shi da damar ya taɓa wani abu na gashinsa sai yawmun nahar, ranar 10 ga wata a Mina. Shine zai aske kansa ya yi tankwal ko ya yi saisaya, amma ba shi da damar ya ce zai taɓa wani abu na gashinsa bayan ya yi sa'ayi. Sa'ayi na abin nan, bayan ya yi sa'ayi, bayan dawaful qudum ya yi sa'ayi, to ba zai taɓa komai na gashinsa ba. To wannan shine abin da ya fi inganci. Na.
حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عبد الرحمن عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع خرج إلى حج، ومن أصحابه من أهل بحج، ومنهم من جمع الحج والعمرة، ومنهم من أهل بعمرة. فأما من أهل بحج أو جمع الحج والعمرة فلم يحلل، وأما من كان أهل بعمرة فحلوا.
Hadisin Imam Malik ya karɓo shi daga Muhammad bin Abdurrahman Abul Aswad al-Madani, wanda ya rasu hijira tana da shekara 130 da yan kai. An Sulaiman ibn Yasar, daga Sulaiman ibn Yasar al-Madani, wanda mun yi tarjama sa ba ɗaya ba biyu, yana cikin Fuqaha al-Madinati saba, kuma ya rasu hijira tana da shekara 107. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ama hijjatil wada. To kaga wannan shi ma isnadi ne munqati, domin Sulaiman tabi'i ne, dole a samu daga waye karbo wannan hadisin. Ta ya zama daga sahabi ya karbo, inda muna da tabbacin daga sahabi ya ji shikenan magana ta kare. To amma tayi kuma a wajen dan uwansa tabi'i ne ya karbo, su kuma inda sahabi ne kai tsaye mun sani sahabbai dukkan su adalai ne, ba buƙata a yi bincike a kansu. To amma fa akwai yiwuwar kuma ya zama ba daga sahabin ya ji ba, ta yiwu daga tabi'i ne. In ko daga tabi'i ya ji to sai mun san waye, domin su tabi'ai ba dukkan su ne adalai ba, cikin su akwai waɗanda ake karɓar ruwaya su, akwai wanda ba a karɓa. To tunda akwai wannan ihtimalin, ta yiwu ya zama sahabi ne daga sahabi ya ji, in daga sahabi ne shikenan takurun kus. Ta yiwu ba daga sahabi ya ji ba, daga tabi'i ne, in kuwa tabi'i ne to akwai buƙatar mu san shi. Kaga hadisin ya taraddad baina sihhati wa da'af, ta yiwu ya zama sahihi, ta yiwu ya zama mai da'if. To saboda an gina ilimin hadisi akan ihtiyat, taka tsantsan, sai aka rinjaye da ɓangaren raunin, ya ce ba za a karɓa ba. Amma da yake yana da wasu hanyoyin daban, ina jin kun fahimta, to shi yasa sai aka karɓe shi. Amma inda ba da wata hanya sai wannan, to ba za a karɓa ba. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama hijjatul wada, hanyoyin kuma su ne hadisan da muka ambace su satin da ya gabata, su hadisin Jabir, su hadisin Aisha, an gane, da sauransu, hadisin Imran bin Hussein da makamantansu, duka su ne suke tabbatar da inganci shi wannan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama hijjatul wada, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar hajjin bankwana kharaja ila alhajji, ya fita zuwa hajji. Fa min ashabi man ahalla bi Hajj, cikin sahabbai akwai wanda yayi harama da hajji kadai, ifradi kenan. Wa minhum man jama'a al-hajj wal umra, akwai wanda ya hada hajji da umra, shine kirani ɗin nan da muke magana. Wa minhum man ahalla bi umra, cikin su kuma akwai wanda ya ɗauki harama da umra, su ne masu me tamattu'i. Fa amma man ahalla bi hajjin, amma wanda ya harama da hajji, aw jama'a al-hajj wal umra, ko ya hada hajji da umra, falam ya hali, to shi kan bai warware ihraminsa, dole zai zauna cikin ihraminsa. Mai ifradi ko mai kirani ba zai cire ihrami ba sai ranar 10 ga wata Amina. Wa amma man kana ahalla bi umra fa hallu, amma wanda suka ɗauki harama da umra suka ce labbaik allahumma umra, to da suka gama umararsu sai suka yi mai fahallu, sai suka cire ihrami suka sa kayan gida. To kaga wannan yana nuna mana tabbatuwar me nau'o'in hajji guda uku: ifradi, kirani, tamattu. To wanda ka zaba yayi, kamar da kuma muka ce zuruf su suke sa wani lokacin a yi wannan, lokacin mutum ya yi wannan. To gashi ya nuna lokaci yayi, ina ga dole sai dai mu dasa aya a nan, ba za mu samu damar ƙarasa babin zuwa ƙarshen sa ba. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Akwai bayan Allah da dama wanda suka ce a sa su a cikin addu'o'i. Akwai mara lafiya da yake roƙon yan uwa su shi a cikin addu'a. Akwai wacce take cikin ibtila'i, tana buƙatar addu'a yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya bata mafita. Akwai waɗanda suke da buƙatu na alkhairi suna roƙon a sa su a cikin addu'a, Allah ya biya musu. Suna roƙon Allah ta'ala. Akwai kuma ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi wanda yarsa ta rasu, shi ma ya bugo waya yana roƙon a sa ta a cikin addu'a, Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya sa ta huta. Muna roƙon Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya sa ta huta, Allah ya sa mu cika da imani ya kyautata ƙarshen mu ya datar da mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To akwai Malam Adamu yayin gida.
Mai ɗauka mana karatu shi ma yana farin cikin sanar da 'yan uwa aurensa sati mai zuwa ranar Juma'a kenan ko?
Eh, 26.
26, Juma'a kenan mai zuwa ko?
A wajen Abedu. Eh, Juma'a
A za a ɗaura auren ranar Juma'a bayan sallar Juma'a kenan. Eh, a nan ɗaya insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya nuna mana. Eh, an zaga masa shi ma igiya ta biyu. Eh, to Allah ya nuna mana, Allah ya sanya albarka, ya sanya alkhairi, ya ba da yadda za a yi. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.